Assalamu alaikum mai sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Zulfa'u. Zulfa'u littafi ne na Aisha Ya'u Kura. Kada ku mance ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu ci gaba. Zulfa kashi na 15. Ismail ya dafa shi ya ce, "You mean Zulfar da ka taɓa bani labarin ta ce wannan?" Salim ya ɗaga mashi kai. Ismail ya ce, "Ya salam, ka ga tsiyar rashin zama current ko? Kai kullum sai ka ce mu daina shagala akan waya ko wasu abubuwan more rayuwa. Kuma wallahi Salim, yanzu a wannan lokacin sai ta waya ake jin duk wani abin da ke yawo a faɗin duniya. Yanzu gashi abu har ya kai 3 weeks a an shiga kotu, za a kuma shiga on 10th." Salim dai bai ma san me Ismail ke cewa ba. Miƙewa ya shiga ciki ya kunna wayar shi, text ne suka fara ƙara kara kai na shigowa cikinta. Dan har ya manta rabon da ya yi amfani da ita. Text ɗin yayan shi Malam Labaran shi ya buɗe ya karanta, magana ce ya yi mashi akan mutuwar da yarfan da aka yi ma Zulfa. Bai buɗe sauran ba ya shiga kai kawo cikin ɗakin. Ismail shigo ciki ya ce, "Salim, yanzu ya za a yi kenan?" Salim murya can ciki ya ce, "Abinda nake tunani kenan Ismail. Yarinyar nan tana cikin matsala babba. Dole in nemi tafiya cikin kwana 3. Ismu, wannan haƙƙin ya rataya a wuyana, dole in san yadda zan yi in fitar da ita daga cikin ƙangin da take ciki. Kuma dole a gano ko ma waye yayi wannan kisan. Insha Allahu zan tsaya kai da fata sai an gano ko waye an hukunta shi." Isma ya dafa shi ya ce, "Tare za mu tafi Salim. Duk wani aiki tare muke yin shi, wannan ma tare za mu in Allah ya yarda. Sai mun ga ƙarshen shari'ar nan cikin ƙanƙanin lokaci. Duk da tana da zafi, amma a gurin Allah mai sanyi ce." Salim ya ce, "Na gode sosai Ismu. Ya kamata tun yanzu mu fara shirye-shiryen tafiya." Ismu ya ce, "Haka ne, bari in yi wanka mu tafi." Ranar Laraba ƙarfe 6 na yamma jirgin su ya sauka a Abuja. Ismo na tarba ido a airport ko zai ga yayan shi, har suka kusa minti 10 bai hango kowa da ya sani ba. Can ya ji an yi ihu a bayan shi, an ɗane kan shi. Ya juyo da sauri ya ga ƙanwar shi Nafisa. Ya yi dariya ya ce, "Fina, ba kya girma ke ko? So kike ki ɓalla ni?" Ta shagwaɓa fuska ta turo baki ta ce, "Kai yayi Ilori, dan ma kaga ina murna shine zaka ce min haka ko?" Ya ce, "To I'm sorry sis, baki gaida baƙona ba." Ta matsa kusa da Salim ta tsuguna ta ce, "Ina wuni?" Salim ya ce, "Lafiya lau." Isma ya kalle ta ya ce, "Yaya bai zo ba ne?" Ta ce, "Ai baya nan, shine ya kira anti ta sa direba ya zo ya ɗauke ka." Ta ɗauki wata jaka a ƙasa ta ce, "Mu je yaya, dare na yi." Ya kamo hannun Salim suka wuce, suna ƙarasawa gidan su da ke cikin city a nan cikin garin Abuja. Ismo ya sa aka kwaso musu kaya suka shiga ciki. Bayan sun gaisa da Anti Husaina suka wuce ɗakin Ismo, nan suka huta suka ci abinci suna hira su cikin natsuwa a kanta inda za su fara binciken tun da yau kwana 8 ya rage a shiga kotu. Karfe 11 na ranar Alhamis a ƙofar gidan su Sadiq ta masu Salim. Bayan gajeren tambayoyin da masu gadi suka yi masu, sannan suka buɗe musu ƙofa suka shiga ciki. Salima Salim ya tsaya ya yi kafin ya danna bell. Faruk da ke gyara agogo suna shirin fita shi da Anti Lela shi ya buɗe musu ƙofar. Salim ya mashi sallama ya miƙa mashi hannu suka gaisa, sannan ya ce, "Dan Allah Hajiya na nan?" Faruk ya ce, "I, ku shigo mana." Suka shigo suka zauna. Faruk ya hau sama ya kira Momi. Tare suka sauko, tana ganin Malam Salim ta faɗaɗa fara'arta ta nemi guri ta zauna suka gaisa suka yi mata gaisuwar rasuwar mijinta. Hira suka taɓa kaɗan akan nasarorin da ya samu, ta yi mashi murna sosai, shi ma ya yi mata godiya saboda ita ce silar ci gaban shi. Anti Laila ta fito daga ɗaki suka gaisa da su Salim, ta kawo musu ɗan abin taɓawa. Salim ya fara tambayar Momi maganar Zulfa. Ta gyara zaman ta fuska cike da damuwa ta kwashe komai ta faɗa mashi. Shi da Ismo dai suka yi tsam cikin tunani. Barista Salim ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, kar ki ce na ƙaryata hujjojin da aka gabatar, kuma kar ki ga kamar ko zan goyi bayan Zulfa ne, amma zan tsaya in yi bincike har a gano gaskiyar wannan lamarin. In Zulfa na da hannu a ciki zan tsaya kai da fata in ga an yi mata hukuncin da ya dace." Momi ta ajiye zuciya ta rage muryarta ta ce, Salim, zuciyata ta kasa gaskata wannan lamarin, amma bani da yadda zan yi saboda ƙwararan hujjojin da suka yi ma al'amarin nan ƙawanya. Yanzu dai ka san abin da nake so da kai, ka tashi ka fita waje, zan turo maka Laila don ita ce lauyan da ke bincike akan lamarin. Ba na son ko kaɗan mu sake tattauna wasu maganganu a cikin gidan nan saboda zuciyata bata aminta da mutanen da ke cikin gidan ba. Allah ya gaggauta bayyana gaskiya, suka ce amin. Suka miƙe cikin farin cikin Momi bata yarda ba da ita ma da bata yarda ba ita ma. Salim ya ce, "To, na gode Hajiya." Sannan suka fita shi da Ismo suna tattauna karamci irin na Momi. A ɗakin Sadiq Momi ta samu Laila suna zaune, ya dafa kanshi da ruwan Lipton a gaban shi. Yana tana ta lallaɓa shi ya ɗan sha, sannan ya ɗan yi mata bayani akan abin da ya ce Daddy ma ya kira shi ya faɗa mashi. Ya ɗan kurɓi Lipton ɗin ya ce, "Eh, Daddy ya kira ni. Ana gobe zai dawo." Ya faɗa mata duk tambayoyin da Daddyn ya mashi. Momi da ke tsaye a kansu ta ce, "Laila, kira Faruk ku je, ga baƙi can a waje suna jiran ku." Anti Laila ta ce, "To Momi." Ta miƙe ta fita tsaf ta bar Momi gurin Sadiq, ita ma tana rarrashin sa akan ya ci wani abu. Mota ɗaya suka shiga dukkansu su huɗun, suna tafe suna tattauna tattauna suka wuce wurin Zulfa. Anti Laila ta ce, "Wallahi malam, yarinyar nan ba za ta taɓa yi maku magana ba. Ita kullum burinta a barta a yanke mata hukuncin kisa. Shi yasa ba na bi ta kanta yanzu a bincike na." Salim ya ce, "To bari mu je in jaraba in gani." Suna ƙarasawa Anti Laila ta zamanta a mota don ji take yi kamar ta sheƙe ta shaƙe ta ta huta. Zaune take kamar kullum a takure, kanta na cikin cinyoyinta. Ƙarasawa suka yi suka tsuguna kusa da ita, Salim ne ya fara mata magana. Ta gane muryar shi tsaf amma ta ƙi ɗago kanta ta kalle shi. Cikin dabara ya ƙara mata magana. "Zulfa, ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Ruwanki ne ki ɗauka, ruwanki ki zubar. Ni dai na fita haƙƙinki kuma na sauke alƙawarin da na ɗaukar wa kaina cewar duk lokacin da kika shiga cikin wani hali zan taimaka miki. Rayuwar ɗan adam tana da matuƙar muhimmanci Zulfa. Dan adam duk tsanani baya ma kanshi fatan mutuwa. Me kika tanada yanzu idan kin tafi lahira? Wa kika ajiye a duniya da zai miki addu'a ko bayan ba ranki? Ko kina tunanin wannan taurin kan da kike yi in har aka kashe ki za ki je ki samu rahamar Ubangiji ne? To bari ki ji in faɗa miki. Ubangiji na baiwa ɗan adam dama a rayuwar shi. Kin ga waɗannan damomin da kika samu, Ubangiji shi ya turo miki su. Kin ga a nan rashin maganar ki ya nuna cewa ba kya farin ciki da abin da Allah ya turo maki da shi. Shin kina tunanin mahaifinki kuwa? Ashe ba za ki gode wa Allah da ya baki gida irin wannan gida har suke tunanin taimaka miki duk da irin ƙarfin hujjojin da aka kafa a kanki ba? Zan bar ki yanzu, babu wanda zai sake dawowa gare ki, amma ki sani har a naɗa duniya sunanki ba zai taɓa goguwa akan wacce ba ta da imani mai kisa ba. Kuma ko a lahira sai shaidar mutane na iya ceton ka ka shiga aljanna. Kin ga a nan kin rasa wannan shaidar, sannan zunɗe da maganganun da za a yi ta yi a kanki zai iya ɗora ma mahaifinki ciwon mutuwa. Kin ga kenan laifin kisan kai biyu kenan, da naki da na mahaifinki. Don haka na barki lafiya, in an kashe ki zan maki addu'ar samun rahama." Maganganun Malam Salim sun sanyaya zuciyar Zulfa. Jin takun tafiyar shi ya sa ta ƙara fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Faruk idon shi ya ciko da ƙwalla ya ce, "Zulfa, don Allah don Annabi ki mana magana. Wallahi mutane da yawa suna cikin halin kunci akan wannan lamarin, kuma rashin maganar ki za ta iya cutar da rayuka da dama, ciki har da ɗan mala'ikan Allah da ke cikin cikinki." Da sauri ta ɗago kanta, idonta kamar nama, ta shafa cikinta ta ce, "Ya Faruk, me kuke so in ce? Me kuke so in faɗa muku? Komai zan faɗa muku bai da ƙarfin da zai fitar da ni daga wannan ƙazafin da aka yi min." Salim da ya kusa kaiwa ƙofa ya dawo rai ɓace ce, "Kalma ɗaya ta gaskiya za ta iya tarwatsa kalmomi dubu na ƙarya. Saboda haka ki buɗe baki ki ba da amsar tambayoyin da za mu yi miki." Ta gyaɗa kanta tana kuka sosai. Faruk bai san sadda murmushin jin daɗi ya kubce mashi ba. Isma ya ce, "Ki natsu sosai, duk abin da aka tambaye ki ki tunani da kyau kafin ki ba da amsa." Ta ce, "To." Salim ya ce, "A ranar da abin ya faru an ce babu kowa a cikin gidan sai ke ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To amma an ce wai wata ta zo gurinki a lokacin." Zulfa ta ce, "Ni babu wacce ta zo gurina." Ismu ya ce, "Kuma babu wadda kika gani ko kuma kika ji muryar shi ko dai wani abu makamancin haka?"
Ya kalli Salim ya ce, "Ka san me yasa na tambaye ta haka? Saboda wanda ya shirya wannan plan ɗin a time ɗin ya shirya shi, tun da har masu gadi sun ga mutum biyu sun shiga cikin gidan, kaga dole wanda yake cikin gidan ya ji ko ya ga wanda ya shigo." Zulfa ta shiru tana tuno sadda ta fito wanka ta ji buruntu a gurin dining da kuma ganin da ta yi ma Biba. Da sauri ta ce, "Eh, wallahi na ganta a lokacin da na fito wanka. Na ji kamar ana taɓa wani abu a gurin dining, da na fito ban ga kowa ba. Ta window na hango ta, kuma wayata ma na kan dining, sai a lokacin na ɗauke ta." Jikinta ya fara rawa ta ce, "Wallahi na ganta." Salim cikin farin ciki ya ce, "Wace ce ita?" Zulfa ta ce, "Ƙawar Sana ce. Wallahi ita na gani kuma ita ma ta ganni." Faruk ya ce, "Ƙawar Sana wace a ciki?" Ta yi shiru tana nazari, can ta ce, "Biba ce, ita na gani." Faruk ya ce, "Habiba Garba kike nufi?" Ta ce, "Eh, ita wacce suke zuwa gida tare da Sana gurin Anti Amarya." Faruk ya tashi ya fita da sauri. Gurin Anti Lela ya nufa da ke zaune cikin mota, ya buɗe mota yana sauke numfashi ya ce, "Anti, tunaninki ya zama gaskiya. Zulfa ta yi magana ta ce ta ga Biba a cikin gidanmu on that very day." Anti Laila da sauri ta fara mai da takalmanta kafarta, ta buɗe mota suka fito, ita da Faruk suka koma ciki. Suna shiga Anti Laila ta dafa ta tace, "Haba Zulfa, kin san da wannan shaida kika shiru kika bari muna ta wahala." Ta kalle su Malam Salim ta ce, "Alhamdulillah, yanzu komai zai tafi da sauƙi. Ai ko gobe ma a shiga kotu." Salim da Ismail suka kwashe da dariya suka ce, "Da wace hujjar?" Anti Laila ta ce, "Wannan hujjar mana, ai wannan hujjar mai ƙarfi ce, tunda me ya kawo ta gidan a wannan time ɗin, gurin wa ta zo?" Salim ya miƙe ya murmushi ya ce, "Anti, wannan hujjar ba ta da ƙarfi ko kaɗan, mu ne za mu mai da hujjar ta zama mai ƙarfi. A yanzu in muka shiga kotu da wannan shaidar, to tabbas za mu rikito. Biba na da access da gidan, ko ba haka ba?" Duk suka gyaɗa kansu. Salim ya ce, "Za ta iya dying flat ta ce aiko ta akai, ko kuma ta ce tare suke da Anti Amarya. Ka tsoraci sharrin mai sharri, in ji Hausawa. Haka in baka iya kama ɓarawo ba, to tabbas shi zai kama ka. Wanda duk ya iya ƙulla wannan sharrin to ba ƙaramin devil ba ne, sai da dabara za a iya kayar da koma waye." Anti Laila ta ce, "Haka ne, to yanzu ya za a yi mu maida wannan shaidar ta zama mai ƙarfi?" "Good," Salim ya faɗi yana gyara tsayuwar da hular shi. Ya ce, "Wannan maganar a keɓantaccen wuri za mu yanzu muna fita daga nan, don zuwa gobe insha Allahu za mu fara aiwatar da aikin." Faruk ne tsaye ƙofar ɗakin Sadiq. Sana na zaune tana jefo mishi hira jefi-jefi saboda rashin sabon da basi ba. Shigowa ɗakin ya gaba ɗaya ya zauna suna yi hirar cikin dubara. Can ya shafa cikin shi ya ce, "Wallahi yunwa nake ji, Anti Sana." Ran Sana ya fari kwal don a tunaninta yanzu sun fara santa saboda abin da Zulfa ta aikata. Miƙewa ta tana murmushi ta ce, "Bari in dafa maka ko indomi ce." Ya gyara zama sosai ya ce, "Ai ko da kin kyauta min." Ta wuce kicin tana murmushi. Faruk ya saci kallon Sadiq da ke kwance idon shi a lumshe. Ya miƙa hannun shi gefen da Sana ta tashi ya ɗauki wayarta cikin sauri ya shiga contact ɗinta ya yi searching sunan Biba Gi. Ya gani ya ɗauka da sauri sannan ya mayar da wayar ya ajiye. Kwala mata kiraye da ƙarfi har sai da Sadiq ya ɗan razana ya buɗe idon shi yana tsaki ce, "Tashi ka fitan min a ɗaki." Faruk ya miƙe bai mashi magana ba, ya dake ya ce, "Bari in je in dawo, ki ajiye min." "To," Sana ta faɗi da ƙarfi ita ma. Faruk ya fita yana waƙa yana murmushi don ya gama abin da ya kawo shi. Tsaki Sadiq ya ja ya miƙe ya wuce ciki don ya kwanta ya huta. Faruk da sauri ya ƙarasa ɗakin Anti Laila ya ce, "An gama anti, komai ya yi daidai." Anti Laila ta karɓi wayar shi tana dariya ta ce, "Yawwa dan ƙanina, shi yasa nake son ka. Wallahi duk ka fi manyan banzan nan hankali." Ta kira Salim ta ce, "Ga numban nan an samu." Ya ce to ta turo mashi da ita ASAP. Ita ce yanzu kuwa ai ba maganar sanya. Ta kashe wayar ta tura mishi nambar suka ci gaba da tattaunawa da Faruk har sai da Nuran ya dawo sannan ya bar ɗakin. "Oh my God, Kaji, zo ki ga wani abin al'ajabi." Kaji ta miƙe daga kwanciyar da ta daga ita sai ɗaurin ƙirji ta ce, "Lafiya Biba?" Biba ta miƙa mata wayarta ta ce, "Kati ne, kin gan shi nan, na 20K aka turo min." Kaji ta karɓi wayar da sauri ta ce, "Waye wannan?" Biba ta ce, "Wallahi ban sani ba." To koma waye zai biyo baya. Dama yanzu na gama maular katin 400 sai gashi na samu wannan bagas.
Ai ko mistake ɗin number aka yi, wallahi ba zan mayar ba. Wanda nake jin garin nan yanzu, yanda nake jin garin nan ma ba zan samu in sayar da na 15,000. Wallahi Kadi ta ce, gaskiya ki sayar, ko za mu samu na cin abinci. Biba ta ce, ƙwarai kuwa, ai wannan tsuntsu ne daga sama gasashe. Dama tun jiya nake kiran wannan yar iskar taƙi ɗaga. Wallahi Sana tana wasa da ni. Kadi ta taɓa baki ta ce, ai wannan yar akuya ce. Matar da kuna tare tana cikin daula, har yanzu ta kasa baki jerin jarin 500,000 ma, me ake yi da ita? Ni wallahi ko kaɗan ba ta raina, tunda maza kaɗai ke cin moriyarta. Biba ta yi kwafa cikin ɓacin rai ta ce, ke dai bari, ashe dai ba ni kaɗai ce ke wannan tunanin ba. Ki bari kawai, time nake jira. Wallahi in na so samun miliyan ma sai na same shi a gurinta. Kadi za ta yi magana wayar Biba ta fara ringing. Biba ta ce, ke number da aka turo min da katin nan ne ake kira na da ita. Ta yi jim kamar ba za ta ɗauka ba don kar ya ce ta dawo mishi da katin. Sai da ya kira sau biyu sannan ta ɗauka. Ta ji an ce, "Hi cutie, how you are you?" Cikin rawar murya ta ce, "Fine." Ya ce, suna na Nura Aliyu Maje. Ta miƙe tsaye ta ce, Nura Aliyu Maje? Ya ce, yes. Ta ce, you mean kai ɗan ministan Abuja ne, Honorable Aliyu Maje? Ya ce, yes dear. Murya na rawa ta ce, ina wuni? Ya ce, lafiya lau, ya kike, ya 2 days? Ta ce, lafiya lau. Ya ce, ya ci gaba da, yanzu kun daina shigowa Abuja, ina ƙawarki Sana? Ta ce tana gidan mijinta. Ya ce, oh, so ta yi aure, ta yi aure kenan. Kai, I'm happy for her. Ɗazu na karɓi number ki a gurin wani guy da yake kawo min mata in na dawo Najeriya, so na ga hotonki sai na ji kin mun, kuma dama ina yawan ganin ku a Sheraton ke da ƙawarki. Allah ya sa you are ready to spend this weekend with me. Jiki na rawa ta ce, wallahi why not? Ko yanzu kake so in zo ai zaka gani. Ismail suka yi murmushi shi da Salim, sannan ya ce, no, ba yau ba, kin ga yamma ta yi. Ki bari gobe zan turo miki da transport sai ki zo ko? Ta ce, eh to, Allah ya kai mu. Ya ce, amin, ina jiran account number, bye. Ta ce, okay, bye. Tana kashewa ta daka tsalle ta tura mishi account number. Murna suka dingi da Kadi. Biba ta dinga godewa Allah da ya sa ta ce Sana ta yi aure, da ta san Sana zai ce yana so saboda kyanta. Tana cikin wannan tunanin ta ji alert na 30K. Wani ihun suka yi ita da Kadi har da rawa don a ganin su banza ta faɗi. Wanka ta yi ta ɗau gayu za ta banki tare da ATM ɗinta, da kasuwa suka siyo turarurruka da kayan mata. Su Biba an gama su gidan rana. Zaune suke a harabar gidan cikin wata 'yar bukka suna hirar. Fina ta fito musu da juice ta zauna ita ma suna hirar tare, tana ta ba su labarin ban dariya. Horn suka ji an yi da sauri, mai gadi ya wanga mai gate ɗin wata bakar GLK 350 ta kunno kai cikin gidan. Da sauri Fina ta miƙe ta karasa gurin tana faɗin, yaya Muktar oyoyo. Ya karasa parking ya fito ya rungume ta yana murmushi ce, Fina, ya kike? Ta ce, I'm fine bro. Ta ɗauki jakar shi da ke cikin motar ta wuce ciki tana murna. Salim da Ismail suka gaishe shi ya amsa. Suna shiga cikin gidan ya ce, irin wannan zuwan na bazata Iloli? Ismail ya sosa kan shi ce, wallahi kuwa, aiki ne ya kawo mu. Daidai lokacin da suka shiga falo ya ce, aikin me kuma? Suka zauna. Ismail ya ce, wani case muka zo yi a Kaduna, muna sa ran komawa daga an gama shi insha Allahu. Muktar ya ce, okay, Allah ya taimaka. Case ɗin menene? Ismail ya ce, wallahi case ɗin kisan kai ne, yau saura 5 days a koma kotu, amma har yanzu ba mu da ƙwaƙƙwaran shaida ko guda. Muktar ya ce, Allah ya fitar da ku. Kwanan nan kisan kai kawai ake yi ko ina a faɗin Najeriya. Last 3 weeks da suka wuce ma an kashe Alhaji Hashim Marafa. Mutuwar shi ta yi touching ɗina sosai saboda ana gobe zai mutu we meet a England. Ya je duba lafiyar shi, ranar ma na fara ganin shi, mutumin kirki wallahi. Salim ya kalli Ismail suka haɗa ido. Ismail ya ce, yaya case ɗin da muke yi kenan? Abun akwai rikitarwa sosai. Yanzu haka Oce ake zargin ta kashe shi, ita muke karewa. Ya gyara zaman shi ya ce, wallahi yaya, abun akwai ruɗu a cikin shi. Nan suka warware mishi komai har dawowar da ya yi. Momi ta tambaye shi ya ce damuwar shi Akan matar ɗan shi da kuma wayar da ya yi wa Sadiq, duk sai da suka faɗa mashi. Muktar ya gyara zaman shi cikin ruɗu ya ce, "What, Ismail? You mean matar shi ɗan nashi biyu ne, matan nashi biyu ne?" Salim ya ce, "Eh, biyu ne," amma bai faɗi wacce yake nufi ba. Kuma sai aka yi sa'a a ranar aka akan gaba gaba ɗaya a ranar aka samu nasarar kashe shi. Abin da ya sa aka karkata abin kanta saboda ita ta yi girkin, kuma ɗayan matar tashi ba ta ƙasar. Wannan dalilin ne ya sa gaba ɗaya aka ɗaura kisan a kanta. Sannan wayar Ismail ta shiga ƙara, number Biba ya gani, ya miƙe don ya tabbatar da ta iso. Ya yi ma Salim alama da ido, ya ce, "Bari in je in dawo ya don a ara mani da ɗan ara min motarka." Muktar ya miƙa mishi key da sauri yana son jin ƙarshen labarin. Ismail ya karɓi key har ya fita, ya dawo wuce ɗaki, ya fito da jaridar da suka sa aka nemo masu ita saboda za ta taimaka musu, ya sa kai ya fita daga gidan. Muktar ya kalli Salim ya ce, "Ina jin ka." Salim ya ci gaba da bashi labarin yadda aka yi mata sharrin zina kuma aka yi mata sharrin zina, kuma aka ce dan ya kama ta tana yi ne yasa aka kashe shi. Muktar ya share gumin da ke fita a fuskar shi ya ce, "Yanzu ita ɗayan matar dan ɗan nashi fa sun rabu ne ko kuwa?" Salim ya ce, "A'a, suna tare." Muktar ya ɓoye tashin hankalin shi ya ce, "To, Allah ya bayyana gaskiya. Bari in ɗan huta in ci abinci dan madam tun ɗazu take ta Safa da Marwa saboda ta janye ni daga sauraron hira." Anti Usaina da ke tsaye a dining room ta ce, "Karka min sharri malam, in za ka koma ka koma." Yayi dariya ya wuce ciki. Kwanan Biba 2 a Abuja, banda kisan kuɗi babu abin da Ismu ke mata. Bai taɓa kusantar ta ba saboda mugun ƙyamarta yake ji. Duk lokacin da ta bijiro mashi da buƙata zai san yadda ya kauce. Abin da ya sa abin bai damunta saboda maƙudan kuɗin da yake narka mata. A daren ranar da suka cika kwana 3 ya shigo otal room ɗin ya zauna yana mai da numfashi numfashi. Miƙewa ta yi cikin karairaya ta isa gaban shi. Ta durƙusa tana shashafa shi, ya yi ɗan tsaki ya tura hannunta. Cikin tashin hankali ta ce, "Lafiya kuwa?" "Wallahi raina ne yake a ɓace saboda wani aikin da ya kamata a ce ni na yi shi wata ta riga ni," ya faɗi yana duba jaridar hannun shi. Kallon jaridar Biba ke yi ita ma kafin ta yi magana wayar shi ta yi ƙara. Ya sa hannu ya ɗauka ya ce, "Dad, yanzu na ƙarasa gida." Daga ɗaya ɓangaren Salim ya kaurara muryar shi kamar ta babban mutum ya ce, "Nuran, goben ka shirya ka tafi Kaduna. Duk yadda ake ciki ka nemi mahaifin yarinyar nan don na ji an ce shi kaɗai gare ta. Ka tabbatar ka ba shi miliyan 100 ɗin da na ce maka." Ismail ya ce, "Dad, ni ma zan ƙara mishi miliyan 50 saboda jin daɗin abin da daughter shi ta yi. Na so a ce ni na kashe Chief Hashim da hannuna saboda in samu ladan kawar da ɓata gari irin su. A wannan yarinyar ba ƙaramin jihadi ce ba. Dad, ta rage mugun iri. Kaga ko an kashe ta aljanna direct, saboda su kansu masu shari'ar ba su san waye Hashim Marafa ba. Mutumin da zai yanka jariri ba tausayi ya ci naman shi. Ai da tun da wuri na sani ba zan taɓa yarda a kama yarinyar ba, amma gobe da kuɗi masu tarin yawa zan sa a kori shari'ar kuma in ba ta maƙudan kuɗi na ban mamaki wanda ba tun yau ba na alƙawarin duk wanda ya kashe shi Alhaji Hashim zan bashi ɗaya." Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Goben ka fita da wuri don mu samu nasarar korar ƙarar kafin a shiga kotu. Sannan ka faɗa ma mahaifinta su bar ƙasar nan gaba ɗaya." Nan suka ci gaba da ruɗa Biba da faɗin kuɗaɗe masu yawan gaske, sannan suka kashe wayar. Ta wutsiya ido ya kalli Biba, duk yanayinta ya canza saboda jin naira. Ya ɗan tallabo fuskarta a hankali ya ce, "Baby, gobe zan je Kaduna." Ta haɗiye miyau da ke bakinta ta ce, "Tare za mu tafi ko?" Ya ce, "Anya jira na zaki? Don so nake jibi in samu full time a jikinki. Dama wannan al'amarin shi ya tsare ni na kasa samun lokacinki." Ya murmushin jin daɗi ce, "Yau daddy na na cikin farin ciki har ya yi kyautar kuɗi masu yawa Biba. Ni kaina saboda farin cikin da yake ciki zan yi signing blank check in ba wa yarinyar nan da mahaifinta, ko da kuwa 1 billion naira za su cire." Ta ce, "Wai gaskiya sun gama arziki waɗannan." Isma ya ce, "Ƙwarai kuwa. Ai burinmu ni da Dad shine mu ga bayan Hashim.
In kuma wani ya riga mu, mu bashi kuɗin da ya fi ƙarfin ganin shi, dan ni sau uku ina attempting kashe shi ban samu dama ba. Biba ta shiga ruɗin ganin Zulfa za ta yi gana akan abin da suka aikata. Na farko za a fito da ita, na biyu zunubin kisan nasu ne ita da Sana, na uku kuma shi ya fi komai ɗaga hankalinta jin irin maƙudan kuɗin da Zulfa za ta caska. Nan da nan idanun Biba suka rufe, ta ce, "Nura, da gaske kake yi akan maganar kuɗin nan?" Ya ce, "Haba baby, ai kin san dai ni ba na ƙarya, bari ma ki gani." Ya ɗauki biro da cheque book ya ce, "Kin ga wannan account ɗin? Akwai pin na 1 billion a ciki, shine mafi ƙaranci a kuɗaɗe na na bankuna." Signing ya yi ya nuna mata, sannan ya ce, "Gobe ana fito da yarinyar zan miƙa mata, mu je tare in ciro mata alƙawarinta." Biba ta ga blank check muraran, gaba ɗaya basirarta ta toshe. Can wata ƙasa take hango ta tana fantamawa cikin naira. A zuciyarta ta ce, "To miye ma na jin tsoron faɗi, tunda wancan ma fito da ita za a yi a kori ƙarar gaba ɗaya?" Ta yi ajiyar zuciya, ta kalle shi sosai ta ce, "Wata magana nake son mu yi da kai." Bai kalle ta ba, yana kallon waya ya ce, "Ina jin ki, baby." Ta ce, "To ai ban san yadda za ka ɗauki maganar ba ne, ta yiwu ka ƙaryata ni." Ya miƙe tsaye ya isa wata kusurwa a cikin ɗakin ya ce, "Ina zuwa, baby." Yana zuwa ya manna kyamara ya saita ta sosai inda suke. Ya dawo ya zauna ba tare da ta san abin da ya yi ba saboda ƙanƙantar kyamarar. Ɗago ta yayi sosai ta inda fuskarta za ta haska kowa. Sannan ya ce, "Ina jin ki, baby." Ta ce, "Am dama," sai kuma ta yi shiru. Ya yi mata peck a kumatu ya ce, "Go ahead, faɗi ko ma me, kin san zan yi maki." Ta ce, "Maganar waɗannan kuɗin da kake cewa za ka ba wa yarinyar da ta yi kisan nan." Ya yi murmushi ya ce, "Ƙwarai zan bata. Ke in taƙaice miki, goben nan ni da lauyan dad ɗina za mu tafi Kaduna, ko nawa ne sai mun kashe yarinyar nan ta fito, kuma mu bata kuɗin da za su bar ƙasar nan ita da dad ɗinta." Biba ta yi murmushi ta ce, "Yanzu fa in na ce maka ina da hannu a kisan nan sai ka ce ƙarya nake, don kuɗin da za ku bayar ne ko?" Ya ce, "Yes, ƙaryata ki zan yi mana, tunda me zai kai ki gidan har ki samu damar zuba mashi guba?" Biba ta yi murmushi ta ce, "To bari dai in daina ƙumbiya ƙumbiya. Wallahi ka ji na rantse maka ko?" Ya ce, "Yes." Ta ce, "Ko Alƙur'ani aka bani zan dafa, ba ƙarya zan faɗa ba." Ya ce, "Mhm, ina jin ki." Ta ce, "Wallahi akwai hannuna a cikin wannan kisan." Ya dariya ya ce, "Baby na, ban san ki da ƙarya ba. Ya aka yi har kika shiga gidan duk irin tsaron da ke ciki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni ƙawar matar ɗan shi ce." Ya ce, "You mean ke ƙawar wacce ta kisan ne?" Ta ce, "A'a, ba ita ba, ƙawata sunanta Sana. Wallahi wallahi waccan bata san komai ba." Ismail da ke zaune a gurin da Salim da ke kallon through laptop suka dinga addu'a Allah ya ci gaba da ingiza zuciyarta ta faɗa. Allah ya ƙara doɗe mata basira ta faɗi komai. Ismail ya ce, "Yanzu baby kina nufin ku ne kuka kashe shi?" Ta ƙara gyara zama ta ce, "Yes." Ya ce, "Wow, kuma ya yi ruining life ɗinku kenan kamar yadda yake ma mutane." Ta ce, "Eh to, ƙawata so ya sa a kore ta a gidan, kuma sannan she hate wannan kishiyar tata saboda mijinta ya juya mata baya saboda ita." Nan ta fara rattafo labarai, bata rage komai a ciki ba sai na wayar da aka kawo hoton Zulfa tsirara, don bata da idea akan wanda ya aikata hakan. Nan da nan Salim ya katse kyamarar daga laptop ɗin shi, shi kuma Ismail rungume ta yayi ya ce, "Wow, gaskiya kin biya ni, baby." Ya ɗauki blank check ya miƙa mata, a jikinta na rawa ta karɓa. Ya kira Salim ya ce, "Dad, ashe ba yarinyar da ake zargi ba ce ta kisan, yanzu haka ma muna tare da wacce ta kisan." Salim cikin faɗa ya ce, "Haba Nura, ya za ka yarda da maganar mace alhalin ga wacce kowa ya san ita ta kisan?" Biba jikinta ya fara rawa don ta ga samu kuma za ta ga rashi. Ta buɗe murya ta ce, "Wallahi Dad mu ne, wallahi ba zan yi maka ƙarya ba." Ismail ya ce, "Su ne Dad, tunda ta faɗa ba za ta yi ƙarya ba." Salim ya ce, "To in dai ita na so in yarda sai na ga evidence a gurinta." Ta ce, "Wallahi zan kawo maka Nura, wallahi akwai wayar da na yi text da ita, ko ita za ta gasgata zance na." Ismail ya ce, "Dad, ka yarda da ita don ba za ta yi min ƙarya ba. Yanzu dai mu yi watsi da maganar yarinyar da ke kulle, a yanke mata hukuncin kawai, kaga sai mu ba su Biba kuɗin ko?" Ya ce, "Okay, to ba matsala, yanzu dai Zuwa gobe sai ku je da ita ka ciro mata na wajen nawa. Ismail ya ce, "Okay Dad, yanzu haka ma na bata."